Mutumin da zai ci gaba da saba ma Allah, to bai sakankance da tashin alkiyama ba, domin duk bala'in da ka tabbatar zai iya samun ka, to kuma kakan kauce masa, kakan kauce ma duk wata hanya da ka san za ta kai ka zuwa ga wannan bala'i. To amma kaga mutum ya miƙe ya zama musirrin mai dogewa akan sabo, bai fasa ba, baya kunyan kowa, to yana da shakku dangane da tashin alkiyama, bai fahimce ta ba, bai ma fahimce ta ba. Waɗanda za a yi ma albishir, Allah madaukakin sarki ya siffanta su da cewa su ne waɗanda sun yi imani da ranar tashin alkiyama, sun sakankance, zuciyarsu ba ta da wani shakku, ba ta raurawa game da al'amarin tashin alkiyama. Duk abin da aka faɗa sun yarda da shi. Akwai wanda zai karanta ayoyin Alkur'ani sai ka samu ya samu rikici a kwakwalwarsa, kwakwalwarsa ta rikice, ya yi tunanin cewa to shi kiyaman ya yake. Wani wuri Ubangiji Ta'ala ya ce yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. Ya ce ba zai tambayi kowa ba, ba wani mutumin da za a tambaya, babu wani aljanin da za a tambaya. Kuma ya ce wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Wannan sai ya zamto mutum ya yi ta tunani, to kuma gashi nan kuma ya ce zai tambayi annabawa da wanda aka aiko zuwa gare su. To yaya can, yaya nan? Sun ci karo da juna kenan? Malamai suka ce ba wani cin karo da juna a dukkanin ayoyin tashin alkiyama. Duk abin da Allah ya faɗa haka zai faru, haka zai faru, sai dai ba daidai ba ne su faru a lokaci ɗaya. Ina fata mun fahimci wannan. Amma tabbas sai sun faru. Lalle za a yi tsayuwa shekara 50,000 ana tsaye. La yus'alu an dhanbihi insun wala jan. Allah ba zai tambayi kowa ba, ba zai wa kowa magana ba. Wannan tsayuwan sai an yi shi. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma bayan nan za a yi tambaya, bayan nan za a yi awo, bayan nan za a yi hisabi, bayan nan za a ba da makoma, za a tsallake sarati, za a yi waye, za a yi waye. Allah ka samu dace. Saboda haka lallai tashin alkiyama gaskiya ne. Duk wanda ke tunanin yana shakku dangane da ita, to ya cire shakkunsa. Tabbas za a yi tashin alkiyama. Kuma wanda ya kashe bayi a ban ƙasa, shi zai raya su. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda shi ne ya halicce su a karan farko. Sai Allah ya ce: